Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake kaddara mana haɗuwa daidai wannan lokaci a cikin wannan darasi namu na littafin Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda littafi ne da yake ɗauke da sharhin littafin Mukhtasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, wato Kitab Al-Akhdari. Yau cikin yardar Allah za mu tashi kan darasi na 54, kuma idan ba manta akai ba, muna cikin abin da ya shafi farallan sallah. Mun ɗan yi da dama domin mun kwana akan ruku'u da kuma ɗagowa daga ruku'u. Gaba da za mu hau kanta yanzu ita ce gaba ta yin sujjada. Mun karanta a baya cikin matanin daga farkon abin da ya kama na wato waɗannan farillai, yadda abin yake na farillai, kuma ji har ƙarshe. To sharhin ne lokaci ya cin mana, saboda haka muka haƙura domin mu ɗaura a yau cikin yardar Allah. To malai na faɗin wasu judu alal jabhati warrafa'u minhu, da yin sujjada da kuma ɗagowa daga sujjada ɗin, waɗannan duk farilla ne. Wal i'tidalu, da daidaito, wa tumaninatu, da kuma nutsuwa, wa tartibu baina fara'idiha, da kuma bairan jerantawa tsakanin farillanta, wassalamu, da sallama, wa julusuhu alladhi yuqarinuhu, da kuma zaman da yake kusantar wannan sallama, wato wanda ya gwamaya ko ya cakudu da ainihin wato ita sallama. Wa sharɗin niyya, mala ya ce da kuma sharɗanta niyya, muqaranatuhu li takbiratul ihram, wadda ita ma an gwama ta da kabbarar harama. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo. To idan muka bi a cikin sharhin da malam yake magana akan waɗannan farillai na sallah ko ƙarashe na farillan sallah, an yi maganar sujjada. Allah cikin Alƙur'ani yana gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ma'ana ku yi sallah. To sujjada ta fito ƙarara cikin suratul Hajj a aya ta 77. To kuma ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mutumin nan dai da ya yi kurakurai a sallarsa ya zo ya gaida Annabi ko yawa Annabi sallama, Annabi ya ce koma ka sake sallah domin ba kai sallah ba. To cikin koyarwa da manzo Allah ya masa ya ce thumma masjid hatta tatma'inna sajida, ka yi sujada har sai ka nutsu a cikin wannan sujada, ma'ana ka sa goshinka a ƙasa, kar ka yi wuf daga saka ka ɗago ka tashi, a'a, ka sa goshinka ka nutsu, ya zamana cewar kowace gaba ta samu makomata da kai sujadan nan ta koma yadda take. To haka ake so a yi, ma'ana kaga ba za ka yi ta kif-kif ko dandanan ku kana ɗora goshin kuma goshin bai gama hawa ba, sannan kuma ka ce kawai ka ɗago. To kuma ita wannan sujada a cikin kowace ko wannan a cikin kowace sallah ko kowace raka'a tana zuwa ne marratayn, wato tana maimaituwa sau biyu, ma'ana sujjada biyu ake, sujjada farko sai kuma wadda take biyo mata. To ya shahara cikin hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo cikin hadithi ne wanda yake magana Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Kitabul Adhan, babu wujubul qira'a wa lil imami ma'mur, ko kuma abin nan Kitabul Adhan kai shine dai wannan dai.
Babin da yake bayani akan abin da ya shafi wannan sujjada din. Yace thumma masjid hatta tatma'inna sajidan, kai sujjada har sai ka tabbatar da ka nutsa cikin sujjadarka. Thumma marfa hatta tatma'inna jalisan, sannan ka dago ka zauna har sai ka tabbatar da ka nutsa cikin wannan zaman. Sai shi da shi waf'al dhalika fi salatika kulliha, duk cikin sallolinka saboda haka ka aikata haka. Anan ya bashi gyaran da ya bashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ba wannan bawan Allah ne ya ci gaba da yi, dan haka mu ma wa'azin ya riske mu. Idan kai sujada to ka tabbatar da ka yi wannan sujada, sujada da kai to lalle ka samu nutsuwa a cikin sujadar. Kada ya zamanto ka yi buga-buga, ka yi abin da yake so kuma sannan ka tashi. To wannan ya gwada kenan yana daga cikin farillan sallah yin sujada akan goshi da kuma ɗagowa daga wannan abin da za ka yi. Wannan duk cikin mazhabobi babu wata khilaf, babu khilaf, babu saɓani a ciki. Maganar haka take, wajibi ne mutum ya yi sujjada, wajibi ne ya ɗago daga sujjadan nan ya kuma zauna. Don haka wannan lallai ne, kada ka ɗauka kamar ba wani abu ne da lallai ba. To idan ana maganar sujjada, goshi za a kai ƙasa, amma goshin ne da kuma hanci, saboda haka tare suke tafiya ga baki ɗayansu. Shi ne cikin wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, da ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, an yi umarni, amma umarni ce wanda ya sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai: aljabha da goshi, wa ashara bi yadihi ila anfihi, da ya nuna goshin nasa, wannan kai da ya maganar goshin sai kuma ya yi nuni zuwa ga hancinsa. Wannan sai ya nuna wannan shine goshin, ma'ana in ka saka wannan goshin to hancinka, da haka shi ma ka sa shi a ƙasa. Sai dai idan ya zama na kuwa mutum kun ga bayi da karan hanci, idan akwai waɗanda cikin halittarsu babu wannan karan hancin, ba za ka ce dole sai ka dangwala shi ba. A'a, wattaqullaha mastata'tu, tun ya ji tsoron Allah gwargwadon iyawarsa. Abinda ake so ko aka nuna, in dai ba ya ci ƙarfin ka ba, wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah ba ya kallafa ma rai abin da ya san ran ba za ta iya ba. Dan haka idan haka ya kama, shikenan sai mutum ya yi daidai gwargwadon abin da aka nuna masa ya yi. Wanda bai iya ba, Allah ta'ala ya masa rangwame ko ya masa afuwa. To dagowa ita ma mun faɗa, wannan dagowa da za a yi ta ma haka. To waɗannan bayan daga cikin gabbai guda bakwai da ya nuna hanci, kun ga goshi kenan da hanci, ma'ana ɗaya kenan. Wale dai ne ce da hannaye, waɗannan tafukan hannu guda biyu sai ka shimfiɗe su a ƙar. Waɗannan masu suke tabbatar da sujjada. An ce sujjada, mutum ya sujjada to ya tabbatar da goshinsa ya je ƙasa ya haɗe da hancinsa, ya zube ya tsayin hannayensa ya miƙar da su su kalli gabas. Kar mutum ya yi irin wannan ya karkace hannayensa sai su yi kudu da arewa. A'a, ka miƙar da yatsunka, ka miƙar da su, ka haɗe su, ka haɗe su, seta su, su ma su kalla yadda kai ma kalla alƙibla. To waɗannan hannayen to su ma sai su miƙe zuwa ga alƙibla. Wa rukbataini, da kuma gwiwoyi guda biyu. Kada ya zama na cewar ga goshin ya je ƙasa, ga hannuwan an saka su sun miƙe, to amma kuma ka yi ɗago-rago, ya zama na cewa gwiwoyin su ko ba su tafi sun je ƙar ba. A'a, su ma ka zube su, ka zube su a ƙar, da ka su taɓa ƙasa sosai. Wa atrafil qadamaini, da kuma ainihin wato gefen waɗannan digadigai guda biyu, yatsunka na ƙafa su kuma kafe su za ka yi, sai ka kafe su, su ma ka yi gwargwadon yadda za ka iya su kalli alƙibla. Kada ka mutum irin ya tankwara su ya wani irin shimfiɗar da su haka, ko kuma su ma ya kwantar da su su yi kudu su yi arewa. A'a, ba a haka. Saboda haka ka kafe, ka ɗan tankwara su ma su kalla. To kun ga idan muka lissafa, ga goshi, ga hannuwa biyu, ga gwiwoyi biyu, ga can diga-digai guda biyu, wannan ya tabbatar da guda bakwai. To shine abin da abin nan Ibn Abbas yake faɗa. To wajibi ne mutum ya kiyaye wannan. In dai kana son sujjada ta tabbata, to kai haka. Sannan kar ka yi gaggawa a ciki, ka yi cikin nutsuwa, ka bari kowane ƙashi yanda ya motsa, saboda haka ya koma bigiransa ya zamansa.
Kuma ka miƙar da bayanka. In dai sujjada za ka yi, ba a takurewa ka haɗe cikinka da cinyarka, a'a, ko kuma ka haɗe kafaɗinka ka janyo su waɗannan ka yi da matsan hannayenka, saboda haka ka danna su jikin jikinka, a'a, buɗawa ake yi. Sai dai wanda yake cikin sahu kada ya zo ya gwaggwafe, don haka ka cinye wurinka kuma ka cinye na wasu, sai ka ce ya ce a buɗa. To wannan a cikin sahu ne a matsa ake, to ba lallai a sami yadda ake da buƙata ba. To don haka sai ka yi gwargwadon iyawa a buɗa in an samu dama, in ba a samu dama ba saboda haka babu komai cikin yardar Allah insha Allah. To ita ma ɗagowa daga sujjada kamar yadda malam ya bayyana ne, sun marfa hatta tatma'inna sajida jalisa, sannan ka ɗago har sai ka nutsu cikin wannan zama. Abinda wannan da manzo Allah ya gyara masallarsa kenan, gaya masa ya ce to ga yanda za ka yi, idan ka tafi ka sa goshin a ƙar, to ka ɗago ka dawo ka zauna. Kuma wannan zaman shi yake rabewa tsakanin sujjada ta farko da sujjada ta biyu. Akwai waɗanda cikin sallar su ta irin kutun kurciya, sai ka ga ya saka ya ce Allahu akbar, sai dan daga sai ya ƙara mayarwa kip kip haka. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. In aka saka aka yi abin da za a yi an nutsu, to sai kuma a ɗago sai mutum ya zauna. Ya zauna mafi ƙarancin abin da idan kana zaunan nan zaka faɗa rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Wannan shine abin da yake mafi ƙaranci. Allahumma ghfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Wannan mutum shi ma yayi alheri ne mai yawa. Da haka wanda kun ga baya yi kenan yana sakin alkhairi mai tarin yawa. To kuma kaga mutum yayi wa kansa, kuma bai dace ka yi abin da yake ba zai taimake ka ba. Yi abin da yake shine ka'ida da shari'a wanda ta nuna. To sai al'itidalu wat-tumanina, sai abin da ya shafi daidaito, duk daidaita wannan a cikin sallah, wannan ma farilla ne, farilla ne. Haka kuma nutsuwa fi jami'al arkan, cikin dukkanin waɗannan rukunai da aka yi magana, wahiyar sukun, shine lalle ka samu nutsuwa. To wannan ma haka yake, shi ma manzo Allah ya ba wa shi wannan mai yin kuskure a cikin sallarsa, ya kuma gaya masa ɗin. Ya gaya masa, tunda kun ga abin muhimmi ne, tunda manzo Allah har ya umarce shi ya ce ka je ka sake sallah domin baka yi sallah ba. To kun ga ai umarni manzo Allah ya bashi ya je ya sake yin sallah. Saboda me? Saboda ya bar wannan dumani na ko ya bar abin da ya shafi nutsuwa. Tunda ya bar abin da ya shafi nutsuwa a ciki, to koma ka sake, domin an samu akasi wannan abin da kai, saboda haka bai karɓu ba. To kun ga da daidaito ɗin nan da kuma abin da ya shafi wannan nutsuwa duk suna daga cikin farillai na wato ainihin sallah, suna daga ciki. Da haka wajibi ne mutum lalle ya kiyaye da abin da aka nuna masa ɗin, wanda ita ce za ta bashi ingancin wannan sallah tasa. Sallah a same ta ta yi yanda ake so ko kuma yanda ake buƙata, ba yanda kai kake so ko kuma kai kake da buƙata ba. A'a, abin ba naka ba ne. Yanda shari'a ta nuna, to an kai shine kai daidai. In kuma ka saba da shari'a, saboda haka za ka yi asara, domin sai mutum ya zo sai ma ya rasa ladan sallar gaba ke ɗaya. To malam sai ya kawo at-tartib wat-tartibu baina fara'iduha, da kuma jerantawa tsakanin farillanta. Farillan nan na sallah, saboda haka ka bi da su daki da daki. Wannan ya zo ya kuma biye wannan, ya zo ya tarar da wannan. To haka za ka jeranta su ka bayar da su kamar yadda ya kamata. To sannan kuma sai mala ya ce wassalamu, sai kuma yin sallama. Za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, da kuma zama wanda yake haɗewa ko aka gwama shi da yin sallama ɗin. Ma'ana kun ga tahiya kenan, tahiyar ƙarshe. Ya tabbata cikin hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, shi ma kamar yadda yake faɗa, kunna naqulu qabla an yufarridu alaina at-tashahhud, mun kasance muna faɗa kafin a farlanta mana yin tahiya, Sai su dinga assalamu ala Allah min ibadihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqulu assalamu ala Allah, ku daina faɗar wannan, ba haka za ku ce ba, walakin qulu at-tahiyyatu lillah. Da dan gaisuwa sun tabbata ga Allah, haka ake yi. To wannan sallamar da mutum zai yi, da yawa za ka ji wani yana ce assalamu alaikum, wannan kuskure ne. Ko ka ji assalamu alaikum, a tambaya yake yi? Ba tambaya yake ba. Assalamu alaikum, wannan gaisuwa 'yan aljanna ce, gaisuwa ce ta 'yan aljanna, gaisuwa ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnanta mana wajen gaishe gaishen mu, da haka mu dinga sallama. To haka abin da zai yanke maka sallarka ko sallarka ta kare, to wannan sallamar ita ce. Daga nan kuma shikenan sai a halatta maka dukkanin abin da a baya da ba kai ba. To saboda haka shikenan za ka ƙyale, ko kuma abin da ya raba ka da duk wani abin da za ka aikata in dai ba a cikin sallar ba ne, to ya riga ya ƙare. Idan ka ce assalamu alaikum, da haka mu kiyaye lafazin ya zamanto daidai da yadda aka faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Karka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, a'a, wannan duk babu shi, ba haka ake ba. Da haka mutum ya yi kamar yadda ya tabbata a koyarwar sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan mutum ya kai nan an saka shi, tunda ya ce miftahu sala at-tuhur, mabudin sallah tsarki, wa tahrimuha at-takbir, abin da yake haramta kuma duk wani aiki da ba na cikin sallah ba, to an kai kabbar harama ka ce Allahu akbar, shikenan. Wa tahliluha as-salam, wadda kuma shikenan ta kawo ƙarshen sallah, wadda za ta halatta maka waɗancan abubuwa da baka yi ba, to yin sallama da kayi sallama, to wannan kuma sallah ta riga ta ƙare. Je ka kuma ka nema daga cikin falalar Ubangiji, wato hanyar nema da kuma hanyar samu, sai a je a yi. Wannan ita ce fa sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga cewa ina yin sallah. To akwai abin da mala ya ƙara da cewa wajulusuhu alladhi yuqarinuhu, da wannan zaman da yake kusantar ko kuma yake gwamaya yake cakuɗa da yin sallama. Da kar ya zama na cewar da ka dago daga sujjada kawai shikenan dandanan sai dai a ce assalamu alaikum. A'a, za ka yi tahiya, za ka yi salatul Ibrahimiyya, sannan kuma za ka ƙara da neman tsarin nan na wuta, azabar wuta, azabar kabari, rayuwa. Saboda haka duk waɗannan abubuwan na daga ciki wanda in ka yi su da haka kuma sai ka sallame sallarka, to yanzu ka riga ka gama. To sai sharɗin niyya wanda ya ce muqaranatu hali takbiratul ihram, sharaɗi na yin niyya wadda wannan kuma an gwama ko an cakuɗa an haɗe da kabbarar harama, wanda bayani ya riga ya gabata a darasinmu na wancan makon. Mala ya faɗa mana cewar ga yadda takbiratul ihram nan yake, idan za ka kabbarta sallah to ga yanda za ka yi, sai kuma ya zamanto cewar ka haɗa ka jone tare da wannan niyya taka da kuma kabbarar harama. Wannan kuma kun ga shi yake nuna shigar sallar mutum, mutum ya fara kenan kuma ya kutsa, da haka yanzu an ci gaba da sallah. Wannan kusan shine ƙarshen abin da ya shafi waɗannan farillai. To jan hankali dangane da abin da idan ya zama na wajibi ne a cikin sallah, kar kai wasa ka rasa shi. Shi yasa waɗannan abubuwa ne da ake buƙatar san mutum ya haddace. Ibadar nan kullum ina maimaita mana ita ta kawo wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljan ba sai dan su zo su yi masa bauta. To bautar ita ce kuma ba za ka yi ta dan ganin damar ka ko kuma yadda kake so ba. Inda za a ce ai yan taka yancin faɗin magana da kaga dama ai ta zaro zance kala kala ana afkawa jama'a. To ita ma wannan a zo a ce shikenan duk yanda kaga dama ka je kai sallah, to addini baya tafiya akan haka. Addini baya tafiya akan haka. Addini ya tafiya ne akan karantarwa da koyarwa da tsari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya tsara wannan, ya gwada cewa lalle sallah muhimmiya ce. Kuma tun a farkon darasin mun yi bayani yanda kimar sallar nan take. Ga ta dai ɗaya ce daga cikin rukunan musuluncin nan guda biyar.
Ta ce ɗaya daga ciki. Waɗannan ginshiƙai guda biyar kai ka san cewar manyan abubuwa ne. Daga abin da ya samu shahada, na shaida ba wanda zan bauta da gaskiya sai Allah, na shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzansa ne. To sai ko batun sallah, sai batun zakka, sai azumi, sai aikin haji sau ɗaya a cikin rayuwarka. Kar ka noke kuɗi ka tattare ka ce ba za ka yi ba. Ba a raba ɗaya daga cikin waɗannan, babu inda abin da ya raba su, tare suke tafiya. Waɗannan su ne ginshiƙai guda biyar wanda yake wajibi da mutum yake yi. To kun ga sallah na daga ciki, kuma ta zo ta ce gaba ta biyu. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi game da mu da waɗanda ba sa sallah, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat wa man tarakaha faqad kafara. Duk wanda ya barta ya kafirta. To haka kuma duk wanda ya tashi yinta ya yi ta da sani, kar ka yi ta kawai ganin dama. Da yawa yanzu aka tarar da cewa mutum ma liman ɗin yake bi, amma kuma sai ya wuce liman ɗin. Alhali ba a so ka zamanto sa'an liman, kar ka zamanto direban liman. Kafin ya yi kai ka riga ka yi, da an ji yana Allahu sai kai ma Allahu akbar, dan nan sai ka wuce shi, ko ku dinga aiki tare da shi. Ya kai ƙarshen sura, ya tafi zai ruku, kafin ma ya riƙe gwiwoyin nasa ya gama kabbartawa, to kai ka tafi ka bi shi, ka yi tare da shi. To duk waɗannan kurakuran mu lura da su, mu gane cewa ba daidai ba ne, ya kamata mu gyara. To kuma irin wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu daɗa faɗaɗawa wajen ilmantarwa da karantar da al'umma akan abin da ya kamata cewa su ginu. Alheri yana cikin ibada, kuma ibadar mai tsafta. Allah tsarkakakke ne, baya karɓar komai sai mai tsarki. Da haka sallar karkai mata yadda ga dama. In ba haka ba yanzu wancan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce din ya koma ya sake sallah saboda bai yi ba, to kun ga fa tsawon lokaci ba kenan ba sallah yake ba. Ce idan ba kai sallah ba, kaga ba sallah ba ce. To mu a yanzu ba wai a karkara ba, a ƙwaryar birni wallahi za ka samu mutane suna ta sallah sai kaga kuskuren yayi yawa, yayi yawa. Wani lokaci tun daga alwala za ka yi ta ganin kwamacala da hayaniya. Na sha babu misalin wasu yara matasa da suka taho za su wuce, suka ga dattijo mai shekaru mai yawa da haka ya zo yana alwala, amma suka lura kurakuran da yake tafka a cikin alwala, kuskuren ya yi yawa. Da haka yaran matasa ne masu hankali kuma 'yan islamiyya, da haka suka yi shawara su sai da za su je su gyara masa. Amma da yake Allah ya taimake su, Allah ya ba su hikima, kuma dama wa'azi ana son ka samu hikima a ciki. Kar ka je kai mutum hawan kawura, kada Allah malam yanzu da shekarunka da komai, amma a ce irin wannan alwala kake ta yi, wallahi baka sani ba duk sallar ka ta kai a banza. Haba yaro, wannan ba haka ake ba. Suka zo cikin hikima suka same shi, baba da Allah ka raba mana musu ni da wannan, na yi alwala wai ban iya ba, ni ma ya ce ban iya ba, to bari mu yi baba ka gani. Sai ce to ku yi. Ga wannan yayi lafiya lau, wannan ma yayi lafiya lau. Yana buɗe baki ya ce yara ku ce kawai ni ne ban iya alwala ba. Kaga dandana shi ma sai ya gane kuskuren da yake gani. Akwai wanda na taɓa gani muna tare hakan nan, naga yayi alwala sai da fa yayi shafar kai da kunne, sannan ya dawo yake wanke da matsan hannu. Na gyara masa ta azahar ce, na ga yayi wannan. La'asar ta zo ta kama za mu yi sallah, sai da ya sake maimaita gidan jiya, saboda me? Ya bar abin ya dafa shi ya saba. Sai ya shafar kai ya dawo ya kunne kuma, sannan kuma sai ya dawo ya wanke hannayen nan. Da kuskure ne wannan, kuskure ne. Kamata ya ce da ya tashi, kun ga sai ya ɗauki gyaran ya fara wanke waɗannan damatsa nasa zuwa gwiwa hannu, to sannan kuma sai ya shafar kai da kunne, sannan ya tafi ƙafa. To haka kun ga alwala kurakurai. Malam Sadiq al-Minshawi ai yayi wani littafi Akhta'ul Musallin, haka yana jan akwai wasu littafai ma duk da suka danganci wannan kurakuran masallata. To ka zo ka tarar da su jibgi irin wannan. Muna ta sallar gashi muna san addinin, muna san an kira sallah dan da nan mu tafi masallaci, amma kuma kuskuren shine ka zo ka yi ta kuma kai baka sani ba. Kuma a ce a tafi makaranta, haƙi tafiya makaranta. Ga ko malaman nan birjik malam sun taru sun yawa, amma ka je ka koyi ilimi, ka koyi karatu, ka san yadda za ka yi ibada, kuma sai da gagara. Wannan babban kuskure ne, wallahi babban kuskure ne.
Da haka hatta waɗanda duk suke yin ilmantarwa ko karantar da mutane, duk wannan su fito da shi. Zo ga da irin waɗannan abubuwan 'yan wasan kwaikwayon nan duk suka fito da shi yadda za su dinga koyar da mutane ibada. Alhamdulillah, alheri ya samu, sai komai ana yin sa yadda ya kamata. Alhamdulillah, ma muna yabawa matuƙa ƙwarai da gaske. Wannan sabon sakataren hukumar tace fina-finai da aka yi, mun ji ya ba da shela ya soke lasisin 'yan wasan kwaikwayo sai an yi gyara saboda mai taɓarɓarewar tarbiyya da take ciki. To kuma da yawa malamai suna karantarwa, kuma irin wannan shirye-shiryen suna ruguza mutane tarbiyya, suna ta ruguza tarbiyyar mutane. To don haka wannan ya yi kyau ƙwarai da gaske, abin a yaba ne. Sannan da masu maganin gargajiyan nan masu bi layi-layi suna faɗar batsa, su ma haka, da mawaƙa 'yan cin zarafi da cin mutunci. Wannan tabbas wannan sabon shi sakataren in dai ya riƙe ya tafi a haka, to na yi imanin al'ummar Kano, kai ba ma Kano ba, Najeriya kaf sai an sa masa albarka. Da haka muna taya shi murna, Allah ya sa ya lafiya ya gama lafiya, kuma Allah ya ƙarfafa gwiwoyinsa akan yin haka, kuma Allah ya fushe shi son zuciya. To insha Allah nan za mu kwana saboda lokaci yayi, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa to za mu daura daga inda muka tsaya. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.